Na biyu shine na bakwai kenan cikin shubuhohin da yake karantarwa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ƙatti biyar ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Annabi ya ɗauki ƙatti guda biyar, wai ya je da su ɗakin Ummul Mu'minina Aisha, ya ce su kwana da Aisha. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi kwata-kwata babu hadisin da manzon Allah ya ce ƙatti su kwana da Aisha, ya ce kuma su yi mata layi. Wallahi babu shi, shi ya ƙirƙiro shi. Hadisin da yake karantawa yana nufin shi ne ya fassara, ya juya hadisin, sannan hadisin da'ifi ne mutarab, shi ma kanshi hadisin fa da'ifi ne, sannan bai iya karanta shi yadda yake ba, a'a, sai da ya juye abin da ke cikin hadisin ya faɗi abin da ya mishi daɗi. Hadisi ne wanda Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan. A wata nuskar za ka same shi hadisi na 5,040, wata nuskar 5,042. Ibn Majah ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 752 da hadisi na 3723. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya zo da shi a cikin Al-Musnad, hadisi mai lamba 15,543 a nuska ta Al-Musnad na Ahmad, wanda yake mai aiki na Shu'aibul Arnaut. Mai aikin Ahmad Shakir kuma hadisi na 15,480. Sannan wancan mai aiki Arnaut kana iya ƙara samun shi hadisi na 15,544 da 15,545. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 4, shafi na 270 zuwa shafi na 271. Ibn Hibban ya zo da shi a cikin Sahih, hadisi na 5550. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam Al-Kabir wurare shida, hadisi na 8227, 8228, 8229, 8230, 8231 da 8232.
Allahu Akbar.
Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan, amma ba al-Mujtaba ba, al-Kubra, a wurare guda huɗu, hadisi na 6619 da 6622 da 6695 da 6696. Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 4721. Sannan Imamul Bukhari ya zo da shi a cikin Tarihul Kabir a juzu'i na 4, shafi na 253, ƙarƙashin tarjama ta 3167. Ya zo da shi gajere, sannan ya zo da shi mai tsawo. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi a cikin Al-Musannaf a juzu'i na 21, shafi na 486. Imamu Abdulrazzaq As-San'ani ya zo da shi a cikin Al-Musannaf, juzu'i na 11, a mujallar na 11, shafi na 25 zuwa 26, daidai hadisi na 19,802. Imamu Abu Dawud At-Tayalisi ya zo da shi a littafin shi na Musnad, juz'in farko, shafi na 588, daidai hadisi na 436. Ga dai malamai nan da dama da suka ruwaito wannan hadisin, ga littattafan nan.
Kun ga al-Musannaf nan na Abdurrazzaq.
Allahu Akbar.
Ga al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Sannan ga Sunanu Ibn Majah. Ga Musnadu Abi Dawud at-Tayalisi.
Allahu Akbar.
Sannan ga al-Musnad na Imam Ahmad.
Allahu Akbar.
Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Ga Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi.
Allahu Akbar.
Ga Tarihul Kabir na Imam al-Bukhari.
Allahu Akbar.
Ga dai littattafai nan daban-daban waɗanda duka sun zo da wannan hadisin. Ga al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba.
Allahu Akbar.
Duka mun duba wannan hadisi, an tattara duka ɗarƙoƙin shi baki ɗaya, hadisi ne wanda yake da'ifi. Idan alal misali muka ɗauki al-Musnad na Imamu Ahmad, muka ce mu yi aiki da abin da yake cikin al-Musnad na al-Imamu Ahmad. Gashi nan ya zo da shi ƙarƙashin hadisin Ɗihfata bin Qais al-Ghifari, wani sahabi ne wanda na san da yawa daga cikinku ba ku san shi ba ko? Ana kiran shi Ɗihfata bin Qais al-Ghifari, shine sunan shi. Akwai sahabbai da dama da baka san sunansu ba. Imamu Ahmad ya tattara hadisai na sahabbai ɗaiɗai har sahabi 904.
Allahu Akbar.
Ya ambaci ɓangaren hadisansu a cikin littafin shi na Al-Musnad. Wannan juz'i na 9 ne, ƙarƙashin hadisi na 15,480, yake cewa haddasana Ismail ibn Ibrahima an Hishamin ad-Dastuwa'i an Yahya ibn Abi Kasirin an Abi Salamata bin Abdurrahman an Ya'isha bin Ihfata bin Qaisin al-Ghifari qala kana abi min ashabi suffa. Ɗihfata ɗan Qais al-Ghifari, wanda za mu yi magana a kan shi, Ya'ish ɗan Ɗihfata ɗan Qais al-Ghifari ya ce kana abi min ashabi suffa, mahaifina kasance cikin ashabu suffa. Ashabu suffa wasu sahabbai ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka keɓance kansu cikin wata rumfa a masallacin Annabi. Wannan rumfar ana kiranta da suna suffa. To waɗanda suke zaune cikin wannan rumfar su ake kira ashabu suffa. Sahabbai ne waɗanda ba su da gida inda suke zama, ba su da kowa, ba su da komi, zaune suke cikin masallacin Annabi. Nan cin su yake, nan shan su yake. Iyakaci Annabi ya karantar da su Alƙur'ani, idan akwai buƙata ya ɗibe su ya tura su su karantar da wasu mutane Alƙur'ani. Iyakacinsu ya tashi zuwa jihadi su fita. Abu Huraira ya ce wallahi ya gansu babu mai sutura wadda ka iya rufe al'aurar shi duka.
Allahu Akbar.
Duka lage ne suke yi. Ya ce kuma ga gwiwoyinsu ga fili, ba mai sutura biyu cikinsu. Ga zafin garin Madina lokacin zafi, ga sanyin Madina lokacin sanyi, ba mai shimfiɗa, ga tanan takwanci, ƙasa suke kwana, ba mai abinci, sai mutum ya kun uku bai ci abinci ba. Abu Huraira ya ce mutum ya faɗi, yara su wuce suna cewa ma mahaukaci ne saboda yunwa. Sahabbai ne waɗanda Annabi yake tsananin alfahari da su. To waɗannan sahabban fa cikinsu ne Annabi ya ɗauki biyar je da su gida ne su ci abinci. Su ne wannan takadarin mutumin ke ce makatti, wanda na daga ciki irin waɗannan sahaba akwai Abdullahi bin Mas'ud. Annabi ya ce man sarrahu an ya kara alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Amma yau a Najeriya su Abdullahi bin Mas'ud su ne katti, la haula wala quwwata illa billah. Irin su Ibn al-Islam Salman al-Khair al-Farisi. Dattijan musulunci kenan.
Wanda Allah ya raya shi sama ga shekaru 350 a duniya, kamar yadda yake cikin Al'isaba fi Tamyizi Sahaba. Aljanna ma kuka take, Salmanu ya maza ya mutu ya shigo cikinta. Amma yau a Najeriya irin waɗannan sahabban su ne ƙatti, irin su Bilal bin Rabah, Bilal Rasulillah, mu'azzin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wata rana, domin da Annabi ya bar duniya ma Bilal kasa zama garin Madina ya yi, ya bar gari saboda bai iya zama garin Madina. Gari ya waye ya fito bai ga Annabi ba, zuciyar shi ba za ta iya ɗaukar wannan ba. Ya rayu bai ganin mahaifiyar shi, bai ganin mahaifin shi, bai ganin dangin shi, bai ganin kowa nashi. Ya haƙura, bai damu ba, amma kuma bai iya rayuwa bai ga Annabi Muhammad ba. Don haka lokacin da ma aka je fatahu Baitul Maqdis, ya biyo ya haɗu da sahabbai nan, suka ce wallahi sai ka yi mana kiran sallah, ka tuna muna kwanakin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya miƙe ya kiran sallah, wallahi dukkanin sahabbai sai da suka ji ƙarigunan su da hawaye. Ya tuna musu da Annabi Muhammad. Amma irin waɗanda su Bilal su ne ƙattin. Irin su Suhaib Arumi, waɗanda suka samu saɓani da Abubakar a Siddiƙul Akabar. Annabi ya dafe baki ya ce, ya Ababakarin, ka ɓata musu rai? Ya ce wallahi ko ka shiga uku, wallahi ko ma ka roƙe su. Mutane ne waɗanda Allah bai lamu ne a taɓa su. Mutane ne waɗanda Allah bai lamu ne a taɓa su. Irin su Mus'ab bin Umair, wanda fada yana cikin mutane masu gata, amma da ya musulunta ya yi haƙuri, duka dukiya da kome ya ba su baya, ya dawo garin Madina, ya zamo cikin ashabu suffa, yana sanye da fata, wannan ita ke nan ke gare shi duniya, bai mallaki komai ba. Lokacin da ya yi wa fati wajen yaƙi, aka zo wajen rufe gawar shi, wannan fatar idan an ja ta an rufe kanshi, ƙafafuwa su bayyana. Idan an rufe ƙafafuwa, kai ya bayyana. Manzo Allah ya ce ku sa ku rufe kai, ku rufe kan shi, ku sa ciyawa ku rufe ƙafafuwan shi. Haka Allah ke son ganin bawan shi. To irin waɗannan wai su ne ƙatti yau. Irin su Huzaifa bin Yaman da Salim Maula Abi Huzaifa, manzo Allah ya ce khuzul Qur'ana min arba'in, min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim Maula Abi Huzaifa. Wallahi lokacin hijira da sahabbai suka tafi, aka bar Annabi da Abubakar da Ali. Ali ya kwan bisa shimfiɗar manzon Allah, Abubakar shi kuma ya tafi tare da manzon Allah. Da aka tafi, sahabbai suka lalaba wa ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani. Aka ce ba wanda ya iya karatun Ƙur'ani kamar Salim, kuma ga shi fa bawa ne fa. Shi ya riƙa ba sahabbai sallah har aka isa garin Madina. Irin su Ka'ab bin Malik Al'ansari, wanda ya karatun Sahihul Bukhari ya san wane ne Ka'ab, wanda ya karanta Sahihu Muslim ya san wane ne Ka'ab, ya san imani da gaskiya inda suka yanke cibi. Irin su Abu Zarrin Algifari, irin su Abu Huraira, irin su Abu Sa'id Al-Khudri, irin su Hubaibu bin Adil Ansari, wanda fa lokacin da ya wafati ma Allah hana ya duniya ma a mishi sallah.
Allahu Akbar.
Wallahi ƙasa ta buɗe, gawar shi ta faɗa. Sahabin da ya zo wajen ya ɗauka gawar tashi ya ce gashi zan kwance shi haka, an ɗarme gawar shi a yi mata musula. Ya ce sai na ji kamar faɗuwar wani abu, in waiwaya haka, ko da na juyo, ya ce falam ara Hubaiban, ban ga Hubaibu ba.
Ya ce faka anna mabtala'ahul ardu, kamar ƙasa ta haɗe shi. Irin su Zaidu bin Dafina, ga sunan sahabbai da dama. Yau ire-iren waɗannan ba su cancanci komi gare mu ba, sai mu ce musu ƙatti. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wa ya kwashi ƙattin ya kai gida ne ko manzon Allah? Wallahi Allah bai halicci wata halitta wadda yake so kamar Annabi Muhammad ba. Allah bai halicci halittar da yake so tamkar Annabi Muhammad ba. Amma dubi Annabi Muhammad a soke shi da irin wannan, saboda a yau Annabi bai da gata a duniya. Irin su As-Siddiqul Akbar sun ƙare. Da irin Umar Alfaruk na raye, za a dibi manzon Allah a jefe shi da wannan kalman, a ce mai bunsuru, a ce mai menene? To irin waɗannan fasahabban su ne sun kai su 300 cikin masallaci Annabi suke zaune. Annabi in ya ɗauko abinci da gidan shi ba a cinyewa, sai ya raga musu ya kawo musu. Annabi na son su, yana zama da su. Allah ya saka mai aya musamman ya yi hankurin zama da su, ya ci gaba da zama da su, su ne mutanen zama. Amma tare da haka kuma ƙatti ake kiransu. Don haka fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihim, manzo Allah ya horo da su. Faja'ala ar-rajulu yanqalibu bir rajuli war rajulu bir rajulaini. Manzo Allah ya tashi ya gansu suna cikin jin yunwa, hankalin manzo Allah ya tashi, ya ce kowa ya ɗauki wani ya je da shi gida ya ci abinci tare da shi. Mai abincin mutum guda ya ɗauki mutum biyu, mai mutum biyu ya ɗauki uku, haka Annabi ya ce a yi. Ya ce hatta baƙitu khamisa khamsati, har sai da na rage ni ne biyar ɗin mutane biyar da suka rage, ba wanda ya ɗauke mu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in taliqu, manzo Allah ya ce ku zo. Ya ce fan talaqna ma'ahu, muka je tare da shi ila baiti Aisha, zuwa ga ɗakin Aisha. Faƙala, manzo Allah ya ce ya Aisha tu at'imina, ki ciyar da mu. Faja'at bi hashishatin, Aisha ta zo da wani fati haka, fa akalna, muka ci. Duk da yake ya fasara da naƙashi ko. Sun maja'at bi haisatin, ta zo da wani nau'i kuma na fate shi ma kan shi. Za a gunta dabino a sa, a gunta nama, a gunta mai, a sa menene a hahada, kaman fate kenan ko. Mislal qidat, ta ce ɗan kaɗan kamar ɗan abin gankurciya, ko kuma mu ce mi ake ce mata, tsuntsuwan na ya ƙarama, ya candi ko. Fa akalna, muka ci kamar abincinta muka ci. Sun maƙala, sannan ci ya Aisha tu ya ki Aisha, iskina, ki shayar da mu. Faja'at bi ussin fasharibna, ta zo da wani kohi haka muka sha, wani katon kohi. Sun maja'at bi qadahin sagirin, sannan ta zo da wani ɗan kwaf ɗan ƙarami, fihi labanun, cikin shi akwai madara, fasharibna, muka sha. To da ya kawo ne ya ce to an ci an sha, wai ana sha wai kat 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 kat. Kattina Annabi ya kawo cikin ɗakin mata ta suna sha kat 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 cikin fagida an ka ci. Baiti Aisha, menene bait? Ɗaki ko gida? Yanzu ban da iko in kawo baƙi na gida na cikin falo na misali. Don haka fasharibna, muka sha. Ya ce to da an sha an gama sha sai mi? Irin waɗannan mazaizan duniya in sun ci sun sha sai mi? Sai bauta Allah. Akwai abin da ya rage musu banda bautar Allah? A wai shi daga wai an ci an sa shi shawa. Ga su ɗaki Aisha kuma ya ce lokacin Aisha ba ta wuce shekara 15 ba, tana zariya, tana kai tana komowa tsakaninsu. Wai har yake cewa wai in ma a ce irin ka ne ka aikata haka sai dattawa su ma faɗa. Ya ce balle irin Annabi. Yanzu ɗauka Aisha ce ta sa hijabi misali, ta rufe jikinta, ta zo tana aje kofuffukan. Shin waɗannan sabon shawa Aisha suke yi?
Aisha ne ne matsayinta gare su? Annabiyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
To akwai wanda mahaifiyar shi za ta ɗauko abinci ta kama ya shawarta? To Aisha uwa ce ga muminai, Annabi uba ne ga muminai. Don haka uwa ce, ko matsayin uwa, ba ka aurenta. Yadda mahaifiyarka ta haramta gare ka, haka ta haramta gare ka. Sannan mutane masu irin wannan imanin za ka dubi ka soka da irin wannan zancen. Ko zariya take tsakaninsu, mahaifiyarsu ce. Kai mahaifiyarka ba ta zariya gabanka?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تنكحوا وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allah ram, Allah ya maka albarka. Gashi Alqur'ani mai girma, Allah da kanshi yana faɗi: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku shiga gidajen annabi hatta illa an yi uzana lakum, sai fa in an ba ku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci. Kun ga yanzu gashi izini na aka ba su, kuma ila ta'amin. Kamar an san cewa wannan bawan Allah zai zo, da ƙarshen aya kuma aka rufe ta da mi? Cewa ba ku fa auren mata annabi abadan, har abada, bayan wucewar annabi shikenan, iyayen muminai ne. Binassil Qur'ani. Don haka sun shiga gida annabi, sun ci sun sha, ya ce sai tunanin jima'i, sai shawa ta kama su. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: in shi'tum bittum, in kun so ku kwannan. Cikin gidan annabi akwai wurin da mutane ke iya kwana, akwai korido na gidan manzon Allah. Muna da map na gidan manzon Allah, yanda gidan manzon Allah yake mun san shi, da ƙofar da ke buɗewa cikin masallaci ta ɗakin Aisha. Ɗakin Aisha, ko kuma in ce gidan Aisha, haɗe yake da gidan Sauda bintu Zama'a. Su an matan manzon Allah, wa'annan gidansu yake tare. Sannan idan ka koma jiha guda kuma, ga yana an jera gidajen manzon Allah rututu na sauran mata. To mu koma nan gefen Aisha, shin ɗakin nan ɗaya ne? Sannan babu wannan koridon, sai su fito cikin koridon su kwana su yi gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fassa kai ma manzon Allah kyakkyawar fahimta. Yanzu ko ɗan tasha yana kawo wai ya kawo su cikin ɗaki ne, to ya ce in shi itun bittum, in kun so ku kwannan cikin gidan. Shi kai ne ƙato nawa ka kwana gida ne? Ko shi ɗaya ka kwana? Tsakanin masu gaji ne da masu yi maimi, mutum nawa ka kwana gida ne?
Sannan in ka ta gidansu, gidan uba ne, ƙato nawa ka kwana ciki, almajiri nawa an ka aje gidansu? Ba aje almajirai ba? Su suna da yancin su aje almajirai, manzon Allah bai da yancin ya aje almajirai? Ubansu ya kai darajar manzon Allah? Ko almajirai ne sun yi darajar almajiran manzon Allah? Kuma shi gidansu almajiran ba su aikata komi ba. Almajiran manzon Allah, su manzon Allah zai kawo ya ce ku kwannan. Kuma da ya ce su kwannan, to sai mun ka ga ba mu ga sauran lafazi ba na cewa su yi mata layi. Babu shi. A kawo shi, na sai miliyan 20. A kawo shi. Wallahi ba mu da wannan tsara, amma zan faɗi, duk duniya babu wanda ke iya kawo wannan lafazi. ‘Yan kogo, mutanensu da aljannunsu na dansu da na yanzu da na gaba. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa in shi'tum, in kun so, in talaktum ila almasjid, ku je zuwa masallaci. Masallacin na annabi da gidan na annabi duk game suke. Shi yasa ma ɗakin Aisha ne ya dawo cikin masallaci, nan ne rauda, nan ne kabarin annabi, nan ne inda rauda yake, nan kabarin annabi. Ya ce faƙultu, sai na ce la'a a habal nan ɗaliƙo ilal masjid, za mu je zuwa masallaci. Sai sun ka wuce masallaci. To hadisin wannan shine fidira ce ta farko, kashi na farko. To kashi ne na biyu, fa baina ana mina sahari muttaji'un ala batni, ya ce ina kwance lokacin asuba, lokacin suhur, ina kwance ce, ina kwance akan ciki na, ya rubda ciki ko? Wata ruwa ta ce na da wata rashin lafiya wadda ta sashe ya haka. Yace iza rajulun yarkuduni birijlihi, sai ga wani mutum yana dan curi na haka, yana tashe ni da kwana da kafa tai. Fa qala, ya ce inna hazihi dij'atun yabghuduha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan kwanci kwanci ne da Allah yake kyama, Allah yake ki, Allah madaukakin sarki. Yace fa nazartu fa iza huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na duba sai ko gashi ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Saboda wannan shawahid din, zaka ga in an zo da guntun hadisin daidai nan sai ka ji an ce mai hasanul lagairi. Can inda wancan kissar take, inda an ka kwaso su an ka zo da su har gidan ma sun ka ci abincin, to wannan bata inganta ba. Menene da ifancinta? Ka je duk inda ka samu ruwayan, za ka samu akwai ɗanɗan wannan sahabin wanda ake kira, wasu malamai sun ruwaito shi da sunan Abdullahi bin Ɗifata bin Qais al-Ghifari. Wasu malamai suka rubuto shi ya Ishu, suna ne ya Ishu ba Abdullahi ba, bin Ɗifata bin Qais. Wasu ka ruwaito shi ya Ishu bin Ɗifata da ha'un, an gane? Wasu ka ruwaito shi da suna Qaisu bin Ɗifata al-Ghifari. Wasu sun ka ruwaito shi ya Ishu bin Ɗigifata. Wasu sun ka ruwaito shi ya Ishu bin Ɗigifata. Haka dai an ka ambaci sunayen. To wannan in ya Ishu a sunanai, in Kaisu a suna ne, in Abdullahi a suna ne, malamai sun tabbatar da cewa majahuli ne, laisa lahu tarjama, bai da tarjama cikin littattafan hadisi. An fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri Annamari a littafin Al-Isti'ab fi ma'arifatil Ashab, ga yanan juz'i na biyu, yake cewa ukhtulifa fihi ikhtilafan kasira, an yi saɓani cikin wannan mutumin saɓani mai yawa. Watturiba fihi ittiraban shadida, kuma an yi ittirabi ciki na ittirabi mai yawa. Alhafizul Mizzi a cikin Tahzibul Kamal yake cewa an yi saɓani ciki ne, ya ce ikhtilafun tawilun aridu, saɓani mai tsawo mai faɗi.
Babu wanda ya san suna ne, ba a ko san suna ne ba tukun, balle a san shi awwa siƙa ne ko ba siƙa ba ne, mutum ne ko aljani, ba a ma sani ba. Ka duba ƙarƙashin tarjama ta ɗihfata, wanda shi sahabi ne. Ka samu Tahzibu Tahzib, juz'i na 4, shafi na 127, daidai tarjama ta 390. Tahzibul Kamal, juz'i na 9, shafi na 266, daidai tarjama ta 2943. Ka samu littafin Usdul Gaba na Ibn al-Athir, Usdul Gaba, juz'i na 2, shafi na 488, daidai tarjama ta 2644. Sa'an ga Isti'ab, al-Isti'ab, juz'i na 2, shafi na 332, daidai tarjama ta 303. Tajaridu Asma'i Sahaba na Imamu Zahabi, juz'in farko, shafi na 279. Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 3, shafi na 94, daidai tarjama ta 4295. Wannan marwaicin duniya ba wanda ya isa ya kama ka tarjama ta, don haka da'ifi ne, kuma babu inda bai fito ba cikin wannan ruwayar. Ga littattafai nan, ga Almusnad nan an ruwaita ruwayar da ɗaya ciki, Almusannaf na Ibnu Abi Shaiba yana ciki, sha'an nan ga Adabul Mufrad yana ciki, Sunanu Ibn Majah gashi yana ciki, Musnadu Abi Dawud da At-Tayalisi yana ciki, Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani yana ciki, Al-Musannaf na Abdurrazzaq yana ciki, Tarihul Kabir na Imamu Bukhari yana ciki, Shu'abul Iman yana ciki, duk inda ka duba yana ciki, Sunanul Kubra na Baihaqi, duk inda ya fito da wannan ɗan ɗan ɗin ya hituwa, kuma ba siƙa ba ne. Don haka hadisi da ifi ko maimaki a yi adalci an juya shi.